Ban ce babu matsalar tsaro ba, amma dai mu jihar Kebbi Allah ya kawo mana sauƙi. Bara Augi tana da alhaji 20 da wani abu suka je Saudi Arabia. Bana suna da alhaji wajen 80 da wani abu wanda suka je. Arewa Local Government bana suna da wajen alhaji 170 da wani abu suke da shi. Bara suna da alhaji 120. Idan mutane suka zauna suka yi noma da yawa, kuma kamar yadda suka samu tallafi da taimako ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, an baka taki zamani kyauta, an baka injimin ban ruwa kyauta, an baka magani da za ka yi harkar noma kyauta.
Amma kuma ciyaman, kamar wasu ba za su zargi cewa kamar ko gwamnatin ku ta jihar Kebbi ce take dan ba da tallafi a ɓoye domin mutane daga yankin nan na tsaro a ce eh babu matsala da sauransu haka sun biya.
Wallahi Malam Zaharuddin, wallahi ka ji na yi ma rantsuwa da Allah, wallahi wa'yanga mahajjata na gidi waɗanda suka hito daga ƙananan hukumominsu, wani bai ko san abin da in ba ayyuka na alheri gwamnati ta yi ba, ba abin da zai hishe shi ma cikin daji, kullum yana cikin noma. Manoma ne sosai.
A wannan aikin hajjin na bana ana ta jita-jitar cewa an kama ɓarayin daji ko iyalansu da suke ƙoƙarin su tafi ƙasa mai tsarki. Ko a nan jihar Kebbi ya labarin yake? To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da shugaban hukumar alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruk Yaro Inabo. Alhaji Faruku, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Zaharuddin.
Wa alaikum assalam. To kamar jihar Kebbi tana cikin jihohi uku da suke da alhazai masu yawa a wannan hajji na 2025. Gashi kuma kawo yanzu a iya cewa an yi jirgi na ƙarshe na alhazai. Ya aka samu wannan nasara?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Zaharuddin, muna Allah subhanahu wataala godiya. Dukkan wannan nasarar da kake gani ta fito daga Allah subhanahu wataala bisa ga amincewar shi da shi ta hannun kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, insha Allah.
To waɗanne dabaru kuka yi amfani da su a wurin fitar da jirage ɗai-ɗai-ɗai har guda 9 ko 10 ma?
Ba wani dabaru illa aiki ne na gamuwa kawuna ta hanya guda biyu ko uku. Na ɗaya, akwai kwamiti wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sa na Amirul Hajj a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. Na biyu, akwai board members waɗanda nake aiki tare da su. Na uku, akwai management nawa. To mun samu haɗuwar kawuna ne domin mun yarda da cewa wannan aikin aiki ne na ba na mutum ɗaya ba. Duka shawarwari da haɗuwar kawuna duka tsakanin members na government delegation da shi Amirul Hajj, tsakanin board members nawa da kuma dukkan ma'aikata na cikin wannan gidan, duka mun haɗu ana shawara tare, ana gudanar da ayyuka tare bi iznillahi ta'ala, shine sirri.
A shekara ta 2024, hajjin da ya gabata kenan, a jihar Kebbi ta ciri tuta, kun samu kyauta ta musamman daga hukumar alhazai ta Najeriya saboda shirya aikin hajji yadda ya kamata. Waɗanne irin darussa kuka amfani da su daga abin da kuka yi a shekarar da ta gabata zuwa kawo yanzu, misali a wannan hajjin na bana?
To, kamar yadda kake gani a matsayinka na ɗan jarida, kuma na tabbatar da kana biye da dukkan abubuwan da ke gudana a jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya. Na tabbatar da abin da kake gani ya gudana shekara ta 2024 da abin da ke gudana shekara ta 2025, na san ka ƙara ganin canji da kuma jajircewa. Duk abin da mutum ya yi ya samu yabo, ya samu godiya ta al'umma a kan shi, mutane suka ji daɗi. Abin da ya kamata gare shi ya ci gaba da ƙara wani abu da wannan na alheri, ko kuma kashe yadda wannan abin ya kucce mai. So ba wani ci baya da muka samu akan dukkan abubuwan da muka yi bara, sai dai ƙaruwar wannan abin da ci gaban wannan abin na abin da aka yi bara, insha Allah.
To a bana kamar alhazai nawa ne kuka samu?
Muna da alhazai wajen kusan 4,000.
4,000.
Eh.
To jihar Kebbi tana ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suke fama da matsalar tsaro, kuma ana ganin matsalar tsaro ɗin nan ta Takaita alhazai da mutane masu biya kuɗin hajji, ana cewa ya kai naira miliyan 8.5. Ya aka yi aka samu alhazai kusan 4,000 a jihar Kebbi? Wasu jihohin an ce an ba su 4,000, amma da ƙyar aka samu mutane 2,000.
To, na daidai ban ce babu matsalar tsaro ba, amma dai mu jihar Kebbi Allah ya kawo mana sauƙinta. Misali, inda ya kowane waje samun matsaloli na harkar tsaro cikin jihar Kebbi, muna da yankin, in ka ɗauki yankin ƙasar Argungu Emirate, muna da Augi, muna da Arewa Local Government. But duk shekarun da an ka hito fa ba a taɓa samun yawan alhazan da sun haka yi irin abin da suke da shi bana ba. Me yasa haka nan? Saboda al'ummar wannan wajen sun yi noma da yawa, sun samu alheri, sun zo Makka sosai. Bara Augi tana da Alhaji 20 da wani abu suka je Saudi Arabia. Bana suna da Alhaji wajen 80 da wani abu wanda suka je. Arewa Local Government bana suna da wajen Alhaji 170 da wani abu suke da shi. Bara suna da Alhaji 120. So kaga number bata rage ba, ƙaruwa ta yi. Idan mutane suka zauna suka yi noma da yawa, kuma kamar yadda suka samu tallafi da taimako ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, an baka taki zamani kyauta, an baka injimin ban ruwa kyauta, an baka magani da za ka yi harkar noma kyauta. So ga tallafi yana shigowa ga gwamnati akai-akai ta kowace hanya. Kuma gwargwadon abubuwan da ake faɗi, wani abu ana faɗi ne, akwai shi, ba mu ce babu ba, amma dai yadda farfaganda ta yi yawa na abin nan bai kai abin da za ka iya zuwa ka cimma wajen a ƙasa ba.
Wannan yana nufin cewa kamar kenan ko a jihar Kebbi yankin da ake fama da tsaro ɗin bai hana mutane samo kuɗin da za su iya tafiya aikin hajji ba kenan?
Ga alama nan ta nuna ba. In ka koma cikin ƙasar Zuru, akwai Danko Wasagu, akwai Sakaba, akwai Fakai, suna da waɗannan matsaloli don su kuma suna da boda da jihar Zamfara da Niger da kuma boda da wani ɓangare na jihar Sokoto. Amma babu Fakai bara, Fakai Local Government ita ta yi boda da jihar Sokoto da Zamfara. Bara ina tabbata ma alhazan da suka tashi daga Fakai bai wuce mutum 25 ba. Bana suna da wajen mutum 65. Kaga karuwa abin nan yayi. Danko Wasagu bara suna da Alhaji 70 da wani abu. Bana suna da Alhaji wajen 235.
Amma kuma ciyaman, kamar wasu ba za su zargin cewa kamar ko gwamnatin ku ta jihar Kebbi ce take dan ba da tallafi a ɓoye domin mutane daga yankin nan na tsaro a ce eh babu matsala da sauransu haka sun biya.
Wallahi Malam Zaharuddin, wallahi ka ji na yi ma rantsuwa da Allah, wallahi wa'yanga mahajjata na gidi wa'yanda suka hito daga ƙananan hukumominsu, wani bai ko san abin da in ba ayyuka na alheri gwamnati ta yi ba, ba abin da zai hishe shi ma cikin daji, kullum yana cikin noma. Manoma ne sosai. In yanzu ka zagaya ka bi cikin jihar Kebbi, ka ɗauki ƙasa Augi, sun yi noman tonka da albasa, sun yi noman shinkafa, sun samu alheri da yawa. Ƙasar Aliero Local Government bara suna da Alhaji 123, bana suna da Alhaji 227.
A wannan aikin hajjin na bana ana ta jita-jitar cewa an kama ɓarayin daji ko iyalansu da suke ƙoƙarin su tafi ƙasa mai tsarki. Ko a nan jihar Kebbi ya labarin yake?
Ba wani mutum ɗaya da aka kama. Wajen screening dai da muke, muna da jami'an tsaro, akwai jami'an immigration, akwai custom, akwai DSS, akwai civil defense, akwai SIB, akwai police, akwai dukkan ire-iren wayannan jami'an tsaro suna nan. Kuma bayan sun yi sun ƙare, ana zuwa airport, akwai jami'an ɓoye wayanda suke zuwa su tsaya su saka idanunsu akan duk abin da ke gudana. Kuma duk wanda za a iya zuwa a nema ko a isko cewa zai tashi cikin jihar Kebbi ko wani abu, akwai su ma'aikata na nan ɓoye. Ya aka yi aka gano na wasu jihohi? Ai bincike ne, kuma ma'aikata ne suke sa kansu. Kuma ma'aikata za su yi aiki, ai ba sai sun yi aiki tare da mu ba, ba mu sani suna aikin su.
Amma ana zargin cewa kamar jami'an hajji su ne ake haɗa baki da su su yi ma waɗannan mutanen rajista. Me kuke ko a nan jihar
Mu yanzu jihar Kebbi, abinda muke yi yanzu, in ɗauko ma form ɗin da muke cika muka baka, za ka yi mamaki. Mun hito da matakai da yawa. Ko kai awwa mahajjaci, in zaka je Makka, a ƙaramar hukumar mulkin ka sai ka koma a cikin mahaifarka ka nemi hakimin Jiba.
Ya sa ma hannu ga form ɗin nan cewa kai wane ɗan gidan wane ne, an san mahaihinka, an san mahaihiyarka. In ya sa hannu, a ɗauko form ɗin nan a kai ga district head, ya sa hannu cewa yes, abin ga da hakimin Jiba ya kawo haka nan ne. Sannan a kai ga local government, kuma local government su yi stamping cewa su yi stamp su tabbatar da cewa eh, wane ne, an yarda da shi, kuma ɗan wannan local government ne, kuma ɗan wannan gari ne, ko ɗan wannan mazaɓa ne. Sannan a kawo mana wannan form ɗin mu yi aiki da shi. So kaga yana ɗan taƙaita wahalhalu ga wanda duk ba na ƙwarai ba, ko wanda ya zo ya yi amfani da wata dama ta shiga cikin wata local government wadda ba tashi ba, ko cikin jihar Kebbi wadda ba tashi ba, ko ɓata gari, in sun zo ana iya sauƙin gano su in Allah ya yarda.
DW Hausa Hausa Hausa.